صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan majalisi, wato wannan makaranta, masallaci na Juma'a wanda yake Federal Lowcost Bauchi, a yau cikin ikon Allah da ƙudurarsa Ramadan yana 16, hijira ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara tana da 1446, wanda ya daidai da miladiyan Annabi Isa alaihi salam 16 ga watan uku, idan hakan ya shekara ta 2025, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da abin da ya faru a masallacin nan ranar da aka yi rasuwa, wanda dukkan mu mata ne, satin da ya gabata na zo da muka yi darasi. Bayan darasi sai na yi magana akan yadda al'umma take kyaran Hausa Fulani. Muka nuna akan na nuna yana min ciwo duk lokacin da aka nuna mace ko aka nuna mata a ce Hausa Fulani sun yi kaza, sun yi kaza, yana min ciwo. Sai dukkan mu a masallacin nan kowa ta ce yana mata ciwo. Sai na fahimci cewa she ƙarya ne, baya mana ciwo, ƙarya ne. Idan har za mu zo darussa, ko za a zo tafsiri, ko za mu zo lectures da za a zo ake a Ramadan ko bayan Ramadan, ba don Allah muke ba, muna zuwa don abincin da za a ba mu, wallahi niyyar mu ta lalace. Wannan shine matsalar, niyyar mu ta lalace. Kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan majalisi, kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa mu a wannan majalisi. Amma abin tsoron, abin mamaki shine ban mu da tarbiyya, ban mu da kamun kai, ban mu da sani ya kamata. Ranar ina nan, Malam Muhyiddin ko a nan gurin ya zo ya yi darasi, ya yi darasi a nan, ya raba addu'o'i, ya ba da addu'o'i har ba su isa ba, ya kuma koya mana addu'o'i saboda tashin hankalin da ake ciki a society. Ya gaya mana irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka larabci wannan addu'o'in, da yawa cikin matsalolin mu Allah zai kawar mana. Ya gaya mana, ya ɗauko, ya bugo da kuɗinsa, ya kawo, ya zo ya bayar, ya zauna, ya ce, ya mana nasiha. Sai ya ce a matsayinki na ƴa mace, kar a zo a samu matsala a ce yau a matsayinki na ƴa mace kin zo yau darasi, gobe ba ki zo ba, yau ki zo ba ki zo ba. Ya kamata yadda masallacin nan aka gan shi ya cika dam, a same ku haka a dam, a nitse, masallaci ya cika da mutunci da kima, yadda za ku amfana da abin da ake karantarwa. Don Allah ku yi masa adalci. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Ku yi masa adalci, ku ji tsoron Allah. Haka ya faɗa ko haka ya faɗa ba? Da ashe dama cikan da ake yi a masallaci ba cika ba ce na cin karatu, cika ce na raba abinci. Saboda abin da kuka yi last time, ni kan ina ba da shawara, ko akwai abincin da za a raba a majalisin nan, kar a raba shi, a kai majalisu da yawa da aka samu mabukata wanda suke zaune a gida gida a raba musu abinci. Ni wannan ita ce shawara ta, a bi gida gida a raba musu abinci. A nan last year bana nan, bana manta, na yi tafiya, na je Birnin Kebbi. Kafin in dawo a wannan sai majalisin haka aka yi wani rututu fada, sai da aka rufe sai masallacin na aka rufe. Yau a ce an yi rasuwa, ko ba dan komi ba, ba za mu sani wannan gawa da ya kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga gawa wanda ba na musulmi ba ya tashi. Gawa ne aka ɗauka wanda ba na musulmi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mutunta gawa haka ya tashi. Amma gawa a cikin masallacin da muke an kawo gawa, ku zauna kuna tura-tura da maza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dole a riƙa zagin wallahi, don wannan hali da aka yi ba bambancin wannan hali da na dabbobi. Ba abin da ya bambanta wannan hali da na dabbobi. A ce kina azumi mace a watan Ramadan, an yi rasuwa, mata sun fita, an yi sallan gawa an gama, maza ba su ɗauki gawa sun fita ba, ba a gama ture-ture a ƙofar masallaci an fita ba, ki tura maza ki ce wai an ce wai a kama layi a zauna a gaba. Wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai aiki mata, wallahi akwai aiki, bai zo bai wuce ba. Sai ki duba ki ga a Bauchi fa muke, a birni muke, ba fa a ƙauye ba da karatu bai iso mana ba fa, a birni fa muke fa.
A birni fa, inda kowane second ake faɗan Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Every second of our lives muna ji a rediyo, muna gani a waya, muna gani a TV, ana mana live muna gani. A ce mana Allah ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ki kasa haƙuri, kina ture ture abincin da baki san an kawo ba, kamar ke kike kawowa. Abincin da zaki zo a zo a kawo, ki zo ki yaudara a kai na mutum ɗaya zaki ɗauka, ba za ki ɗauki na wannan mutum ɗayan ba, ki zo ki ɗauki nemi na mutane biyar. Mata su zo su tara ƴaƴansu da zuri'a, ita kwashe na mutane na haramun kina tafiya da shi, tunda ba haƙƙin ki ba ne, ko ba shi ne ba? Dan Allah wannan abu bai ba ku kunya ba? Ni na imani da Allah, har da wacce ta yi a cikin kuma tana jin kunya. Wannan ba abun kunya ba, gawa a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ya rabbul izzati, ya malikul mulki, ya zalal wal ikram. Wannan dalili ya sa yau za mu darasi akan mu'amala, za mu darasi akan mu'amala. Wannan yana da cikin abin da yake ba wa mutane wahala a rayuwa, wanda idan baki iya mu'amala ba, yadda Allah subhanahu wataala, in baki iya mu'amala ba, to wallahi kin fita daga ma kusan ma jinsin dan adam, akwai matsala a rayuwarki. Mu'amala ne yake sa ni Juwairiya in san waye Malama Zainab, Malama Zainab ta san waye Juwairiya. Mu'amala, sanin mu'amala yake ƙara mana haƙuri da juna. Sanin mu'amala yake sa mu san idan mutum ya yi daidai ko ya yi ba daidai ba. Sanin mu'amala yake sa mu zama masu juriya, masu haƙuri da mutane. Mun ga Qur'ani abin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi, Allah ya ce min innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khuluq, yana da mu'amala mai girma, mai girma, yana da haƙuri, yana da tausayi, yana da considering mutane, ya san ya kamata. An tambaye Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, menene halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tace Alquran, Qur'ani ka cokar ɗinta, cokar ɗinta. Amma wannan hali namu kan wannan hali naku akwai matsala. Yana da wahala mutum ya mu'amalance kowa 100% a rayuwa. Mun gane, saboda halayya sun bambanta. Zai yi wahala a ce duk lokacin da na zauna da Malama Zainab, ta zauna da ni Juwairiya, a ce duk halina ya mata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka ni ma Juwairiya ba zan taɓa zama da Malama Zainab a ce yau halinta 100% yayi ba. Dole wani halinta ya mun, dole wani halinta bai mun ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu yawmin murka tuna halin mutum na kirki, mu daina tuna mummunan halin mutum. Idan kina da miji a rayuwa, za ki riƙa tuna halayen shi. Ba yanda za ki zauna da mutum duk bakin halinsa, a ce yau kin zauna, a ce wai bai samu wani alfanu a rayuwanki ba, ke ma ba samu alfanu a rayuwarsa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata bawan Allah ya taɓa zuwa ya sami Sayyidina Umar, wata ya kawo ƙaran matarsa, yana zuwa sai ya ji suna the same problem da ya kawo, the same problem da ya sake zuwa ya ji a gidan Sayyidina Umar. Sai sumsum ya tafi. Da ya Sayyidina Umar ya fito ya ce an ce wannan ne har kaza kaza, aka ce ai ya tafi. Ya bi shi, me yake sa ka tafi? Ya ce abin da na zo da shi shine the same thing na zo na samu. Ya ce eh, saboda tana dafa mishi abinci, tana ɗauke mishi kewa, tana ɗauke mishi sha'awa, tana kaza, dinga ƙirga halayyarta na kirki, yana haƙurin zama da ita. Of course tana da alkhairi. Mun gane wannan? Duk namijin da ya kasance yana haƙuri da wannan, ai ba zai saki da wuri ba. Haka ke ma idan kin san ya baki gida, kullum ni abin da nake dubawa, idan na duba mijina ya ɓata min rai, da farko sai yanzu ba ko ba komai ya sanya min leman aure, ko ba komai ina yawo a leman aure, wallahi mutunci ne da kima da daraja. Abu na biyu, ba na biyan kuɗin haya, ni ba na biyan kuɗin haya. In ma gidan haya nake, mijina shi yake biyan kuɗin haya. Balle alhamdulillah ni ba na gidan haya. Wannan arziki ne. Idan ku da koma gida yanzu misali na yi taurin kai aure, kin san zai za mu je mu yi tarayya da jikoki ko da wasu abubuwa. Haka ne, ko ba komi, ko ba komi zai kawo abinci, ko da daɗi ko babu daɗi za mu ci. Ko ba komi na san ni ne zan ba da command a gida a dafa. Haka ne, ko ba komi na san ni za a kawo a ce a kira matar gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba komi zan yi sallah a ɗaki na, na san a nutsuwa a ɗaki na ba wanda zai ɗaga ni. Ko in kika duba ni'imomin aure da yawa, wallahi ni'imomin aure, idan kika duba ni'imomin aure wallahi ba mu san ƙirga shi ba. Wannan kawai in kika duba ya ishe ki.
Mata nawa ne suke kallon maza su ce musu su sake su, yau a sake, a yi saki, gobe a yi saki, jibi a yi saki, ya ce a yi saki, amma duk lokacin da aka sake ki kuma ya zama masifa. Haka ne wallahi. Yau mijinki kuna zaune da shi yana walfa ki, yana dukanki, ran da aka ce ya kwanta ya mutu sai ki duba mai dawo yana dukanki, saboda ni'ima ta aure. Ai ba mace mai hankali da za ta zo ta zauna a rayuwarta a ce bata da aure, wallahi babu mace mai hankali da za ta yi wannan. Mun gane wannan? Ke kin sani a rayuwa ko ba komai idan kina da aure, yau a zo a ce kina da aure da mutuncinki, yau in an zo ba ki da aure, ki tambaye zaurawa inda ake wahalar zawarci yanzu. Ki tambaye zaurawa ki ji labari yadda ake wahalar zawarci. Ko ba komai wannan zai zo miki da kare da doki da waye za a zo, na kirki ya zo, na banza ya zo, duka haka za a zo miki, a ta zuwa miki. Kukan da suke shine sai kaso 10 sun zo miki, da kyar zaki samu kaɗo ɗaya mai lafiya bai neme ki da lalata ba. Da kyar, da kyar zaki ga mutum ya zo bai neme ki da lalata ba. Ki ta kuka ki rasa yadda zaki. Muna gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa wata rana DW suka yi wani interview da ni a wannan Ramadan ɗin ne ma, bana mantawa. A wannan Ramadan, a farkon Ramadan ne muka yi interview da su, suka ce a faɗa irin wahalan da zaurawa suke sha akan topic din, ai a faɗa irin problem da zaurawa suke fama musamman a cikin Ramadan. Na ce muna da zaura kashi kashi, ai zaurawa ba iri ɗaya ba ne. Muna ganewa? Akwai bazawara mai neman na kanta, wanda wannan bazawaran a gidan mahaifinta ma ana shakkanta da tana da abun kanta. Akwai wannan ko? Akwai bazawara takurarriyar bazawara wanda wulaƙantacciya ce a gidansu. Akwai bazawara yar iska wanda ita maza ne suke bata. Haka ne ko? So muna da zaurawa iri-iri, kala-kala. Ita wannan mai neman na kanta tana da business, tana da sana'a, za ta je ta neman na kanta. Muna ganewa? Za ta to saboda haka audugarta tana da shi, hijabinta tana da shi, man shafawa, powder ta, komai tana da shi. Wannan ko ba su ma da kuɗi a gidansu, idan ta koma a takura take, wurin kwana sai ya gagare ta, abinci kullum sai an mata gori, kullum sai an mata gorin sa. Wallahi mahaifiyarki ne da mahaifinki, amma sai ki ga karan tsana da za a ɗora maka da ƙanne, a ɗora dalla yaya in ki bar mana abinci kaza kaza, sai ki gwammaci ki koma wannan gidan da ake walfa ki, ciwon zuciya ya kama ki. Daga wannan ne wasu suke bibiyan bokaye da yan tsubu. Ba shine ba? Wannan kuma tana zaune ba za ta taɓa iya rayuwa ba. Da wannan ne maza suka samu, saboda ke rayuwarki ba ki da shi, baki kuma yi haƙuri ba da sha'awarki, baki kama kanki ba. Kowane namiji kin zama kawai shashasha, kowane irin namiji ya zo kawai zai kai ki, ya baki 5 ya baki 10, kin samu business. Ko ba haka ba ne? To wannan ya ishe ki ki natsu a kai. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin lissafinsa mai suna Madarijus Salikina, wannan littafinsa ya faɗa a ciki, ya ce ya kasa mutane daban-daban da halayyar mutane daban-daban guda 8 a cikin wannan littafin. Kuma a nan za ki ji ɗaya daga cikin halayyarki, dole in ji nawa halin, dole malama ta ji nata halin, dole kuma wannan al'umma da muke tare sa a ji wannan halin. Na farko, mai ɗabi'an alade. Akwai ɗan adam mai ɗabi'an alade, ya ce duk nau'ukan abinci masu kyau najasa yake ci. Haka alade ko yake ko? Haka alade yake? Duk nau'ukan abinci za mu ga abinci rago zai ci mai kyau, akuya za ta ci mai kyau, kaji za su ci wanda yake doron ƙasa, a kan ƙasa mai kyau za su ci. Amma shi alade kwata yake shiga wajen datti ya je ya ci abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yanda kika yi da shi, duk yanda kika yi da shi, wannan wurin zai koma ya je ya ci wannan mai dattin. Muna ganewa? Wannan ya nuna mana cewa akwai mutane masu haka, duk yanda halal take haram za su ci. Duk yanda halal take su haram za su ci. Mun gane wannan? Ba yanda zaki da su, jinin su, fatan su, jikin su ya riga ya gini da haram, saboda iyayensu sun yi mu'amala da su da maniyi na haram. Mun gane wannan? Sun ciyar da su haram, sun shayar da su haram, sun yi wayo a haram, sun waye gari a haram, suna mu'amala da haram. Yau idan muka duba muka gani society da muke ciki yanzu a Najeriya da muke ciki, har in ka ce za ka yi gaskiya ka ji tsoron Allah ma ka shiga uku. In kin ce za ki gaskiya ki ji tsoron Allah ma ko wallahi to kin shiga uku. Wani irin shiga uku zaki sai ki jana mai gaskiya, saboda tsabar ragen ba a saba gaskiya ba, har wani kirari ake mana. Najeriya da idan aka ce miki yar Najeriya dan daga Najeriya wallahi zuwa Turai ana respecting ɗinmu sosai, respecting ɗinmu yake. Yanzu kuma in aka ce ɗan kai ɗan Najeriya ne, aka sa zuwa miki wani irin thoroughly check up, Ba ga manya ba, ba ga ƙanana ba, ba ga masu ofis ba, kowa ya gurɓata. Kowa ya gurɓata. Mu sani cewa faɗin Allah ba zai taɓa tashi ba wallahi. Yadda kika sani dole za a binciki ayyukan ki na dole ki sani. Yau muna zaune, mata nawa ne a cikinmu muka taɓa zama mu tambaye mazajen mu cewa ina suke samun abinci su kawo mana? Ba za ki tambaya ba. Abin da kike murna, ni na san da in an ce mijinki Allah subhanahu wataala ya bashi wani ɗaukaka, Allah ya bashi ɗaukaka, farkon hankalinki da zai tashi shine ko Allah ya taimake shi ya kawo muku halal. Hankalinki na tashe domin an ɗaura masa nauyin da zai zama tashin hankali a rayuwarku. Amma yanzu daga dangi zuwa makota ana zuwa, wa mun zo miki barka, wallahi wallahi mun zo miki barka, ashe dai mai gida ya samu karuwa, ya samu karuwa, karuwa. Kina zaune a ɗauko gold a baki, baki san inda aka samo gold ɗin ba, ki karɓa kina murna. Ba za ki taɓa tambaya ba, za ki bincike akan ibadarsa ba, ba za ki bincike me yake ciyar da ku ba, ba za ki bincike akan ƴaƴanki. Mata nawa muke da su yau ƴaƴansu je su sata su su kawo? Ba society kenan ba. Idan ba irin society da muke a ce gawa na kwance, wallahi ni sai in koma gida ba zan iya jin tafsirin ranan ba. Amma haka kawai kuka tsala wa malam Muhyiddin ƙarya, kuka masa ƙarya, kawai kuka masa ƙarya, kuka ce wai ya ce wai a zo gaba, ina zai samu abincin da zai baku? Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne shi? Ta ina zai samu? Yana fama da danginsa shi ma, yana fama da iyalansa. Fi sabilillahi mu ji tsoron Allah mata. Wannan kwaɗayi shi zai kashe mu wallahi, shi zai lalata mu wallahi. Kwaɗayin da muka gani, wani irin kwaɗayi ne wannan, wani irin rayuwa ne? Dukkan mu nan da muke da shi wallahi Allah ya yi mana ni'ima na ƙwaƙwalwa, na musulunci, na lafiya, na lafiyar gabbai. Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Yau kina zaune ke ba ɓarauniyar ba, amma ɓarauniyar zaune, wai ke dillaliya. Duk kayan satan Bauchi a wurin ki ake dire shi. Banda muguwa ba, an siyo waya miliyan 2 da wani abu an sato an kawo miki. A ta samu ne, wai ke kike cewa ɓarawo ta samu ne, uwar ɓarayi. A ta samu ne, eh ta samu, to nawa za ka siyar min da wannan? Wannan ke ma kin san mai tsadar ce kaza kaza kaza. To 2,000. Ba su yi ba wayan miliyan. Shi kuma da yake maimakon ki taimake shi zai ɗauka ne ya ja ya sha wiwi kawai akan 2,000 na yana nema ba uku ko ba ku kusan shaye-shaye ba ya tafiya sai da sata. To komin ka zai kare. Eh, maimakon ki zauna ki kira shi ki masa nasiha, ba a san addu'an wanda Allah zai karɓa ba. Ki kira shi ki masa addu'a, ki gaya masa magana na gaskiya, mu san me muke ciki. Ƴaƴanmu ne muka haifa yau, ƴaƴanmu ne za mu haifa, mu duba irin wannan masifa, mu tura su su je su ne ƴan daban siyasa. Ƴaƴanmu ne na cikinmu, wayannan kuma su da suke musu nan, wayannan ƴan siyasan karɓa. Ki duba ƴaƴansu duk mutane ne, ƴaƴansu mutane ne. Idan taimako ne saboda Allah su ɗebi ƴaƴanmu mu ma su sa su a makaranta, su ba su ayyukan hannu. A Najeriya ne kawai zaka ga yaro da ƙarfinsa, yaro ya iya fasaha da fasaha Allah ya bashi, yayi abubuwa condemning ɗin shi. A Najeriya ne ba a so a ɗaga shi ya kai wani wuri saboda kar ya zama mutum, sai mu 'yan Najeriya. A Najeriya ne kwakwalwarmu za a kawo slot ɗin makaranta a ba mu, mu ma kuma talakawan a ɗauka a ba mu, ki ga mun ɗauka mun siyar saboda naira 10,000, 20,000. A Najeriya ne za ka samu kuɗi maimakon ka wadatar da 'ya'yanka a makaranta, ka wadatar da matanka, ɗan wahalar da ake samu a ɗan yi walwala. A Najeriya ne daga samun kuɗi ga wani wahala a gida sai ka ɗebo aure, sai na 'yan Najeriya. In kina neman wannan, sai wannan shine ɗabi'ar mu da mu'amalar mu, sai a Najeriya. A Najeriya ne da hankalinka matasa, da hankalinmu da lafiyarmu muna nan muna ji, da ƙarfinmu da za mu buɗe gona iri-iri mu je mu yi sana'a iri-iri mu koya. Wallahi da babu gwara ba daɗi, da babu gwara ba daɗi. Sai a Najeriya za a ɗauka a kama hanya, wai a ɗauke ka, wai a zo ko sai wani mai kuɗi yana baza babban riga, wai muna tafiya kamar dabbobi, ana tafiya mota, wai ana watsa mana kuɗi kamar karnuka, ana taka mu, ana harbe harbe, ana zuba mana tear gas. Ƴaƴanmu matasa, ƴaƴanmu matasa, kina kallo, ai ni yaro na yana bin wannan ɗan takarar gwamna kaza, ɗan takarar shugaban ƙasa, a'a yana bin ɗan kaza kaza. For how long are we going to be doing that? For how long? Wanda ba halayen alade ba, inda Ibn al-Qayyim ya faɗa, wanda ba halayen alade ba, idan ba alade ba wa zai yi wannan? Tsakani da Allah fi sabi, ai wannan kawai halin alade ne ƙarara kina ganin sa.
Ba zai ci mai kyau ba sai ya ci mummuna, ga halar kana bin haram. For crying out, for how long za mu tafi irin wannan? Ba za ki taɓa ki zama ki wa yarinyar ki nasiha na gaske ba. Yarki ne, uwa ce, kina zaune kina gani a ɗauke ta a mota a tafi lalata da ita don kawai za a baki abin da zai ƙare yau yau. A mutuncin ƴa mace da kimar ƴa mace da darajar ƴa mace, yaushe za ki zubar da mutuncin ki da kimar ki? A ce za a ɗauke ki a mota a tafi da ke, ta zubar da duk abin da za a baki na duniya da abin da yake cikin duniya, ya ci ki ba da jikinki akan wannan? Fi sabil, duk mun gurbata. So idon mu baya gani, ba ma gani, we don't see, we don't see. Ke kina gani idan muka zauna muka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ba zai buɗa mana ba? Saboda mun rena, ba mu yarda da Allah ba. Mun rena ne, ba mu yarda da Allah ba. Idan Allah zai baki, Allah da kansa ya ce la in shakarta la azidannakum. Idan kuka gode Allah zai ƙara muku. Wani irin godiya? To alhamdulillah. Godiya ba mataki uku ake yin ta, ko kin ki ko kin so, dole ya cika wannan sharaɗin na godiya. Ki faɗa da harshe, zuciyarki ta ɗauka, ayyukanki ya ɗauka. Wannan shi ne. Ya kike gode wa Allah ya baki idon gani baki biya ko sisi ba? Ya kike gode wa Allah ya sa miki numfashi, ya sa miki kunne? Ya kike gode wa mechanical aspect ɗin jikinki, yadda ruwa yake tambaya, koda ya aiki, hanta ta yi aiki, huhu ta yi aiki, jini ya bi daban, ruwa ya bi daban a jikinki? Ta ya kike gode wa Allah? Ta saban Ubangiji da zina shine kin gode wa Allah? Ai dole ki tsara wannan gabbai da Allah subhanahu wataala baki. Shine me ba za ki halin alade ba. Ya zaki tsara mutuncinki da kimarki, domin kina jin kunyan ubangijin nan, wannan Allah subhanahu wataala da ya halice ki, ya miki dukkan wannan ni'imomin. Kina jin kunyan Allah, ba za ki iya irin wannan abun ba. Wannan shine kin gode wa Allah da ni'imar da ya miki. Wannan shine godiya wa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya miki. Amma godiya da ni'imar Ubangiji ne ki zo ki zauna ana rabo ki kasa bin layi, ki ɗauki na wata ran da baki samu ba, kina godiya ga Allah cewa ban samu ba, eh ban samu ba, Allah ne bai yi rabona ba. Shi yasa idan aka ce ayi tawassuli, wallahi wasu ba sa sanin ma ne suke tawassuli da shi. Ai an yi taɗin, an yi labarin magabata, wasu magabata da suka gabata, su uku sun dawo da daddare wata rana. Sun dawo da daddare wata rana, suka shiga wata kogo, suka kwanta a kogon. Can suna cikin kogo su uku, dutse babbai gangara ya faɗi ya rufe su. Dutsen kuwa ke mutane in an ce mutum nawa ne ma ba za su iya turawa su fita da shi ba, balle su uku. Kawai tunanin da suka ce banda Allah Maɗaukakin sarki ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan wurin, sai ubangijin da ya isa. Wa ya isa ya fitar da su daga wannan banda Allah? Kin ga lokacin ko? Kin tuna Allah lokacin, sun tuna Allah lokacin. Wallahi duk yanda kika in ba Allah ba ne a gaban ki akwai matsala. Ɗayan sai suka tuna cewa bari su duba aikin da suka yi within themselves, sun san tsarkakakken Allah ne, aiki ne wanda Allah zai duba ya jibanci al'amarin su akan wannan. Sai ɗayan ya ce ni ina da iyaye guda biyu, uwa uba. Yana nemo abinci ya kawo musu, ya san cewa duk abincin da baya ɗaukan kuɗinsa ya fara ba wani sai iyayensa, baya ɗaukan abinci ya ba wa ko iyalansa ya kori ya fara ci sai iyayensa, sai sun ci sun masa wannan albarkan. A wannan ranan ya dawo ya makara, dare yayi, ya zo ya nemo nono ya kawo ko madara, ya same su sun riga sun kwanta sun yi bacci. Ya zo ya zauna a gabansu da madaran a hannu suna bacci, yana jin baya son ya tashe su tunda sun riga sun kwanta, amma yana jiran yaushe za su tashi ya ba su wannan madaran su sha. Ana nan har aka kira sallan asuba, sai da ɗansa ya fito garin irin gwarniyar da ya ɗan taɓa kafarsu suka tashi, ya ba su suka sha kafin ya tashi. Ya Allah, idan na yi wannan abin don kai ne ka sani, ya Allah ka buɗe mana wannan kogo. Kogo ta buɗu inda wani ba zai iya fita ba. Ɗayan ya ce ni ya rabin izzati ka sani ina da wata ‘yar uwa na jini, wato kamar cousin ɗinsa Oso, yana da wata ‘yar uwa. Wannan ‘yar uwa ina mata soyayya irin na zina, soyayya irin soyayya da ɗa namiji zai wa mace irin na zina. Ya ce ya taɓa attempting zina da ita taƙi, sai aka samu fari, aka samu fari. Lokacin da aka samu wannan farin aka samu matsala. Me ya faru? Sai ya kama hanya a lokacin, sai ta zo wurin ɗan uwanta don ta san Allah ya hore musu, su ba su da shi, tana neman dinari 120 ya bata. Sai ya ce zai bata dinari 120, sai amfani da wannan. Ba haka ake mana ba yanzu?
Kina zawarci sai an yi zina da ke. Kin tafi kasuwa kina neman ragin kaya sai an yi zina da ke. Mata da hijabi da niqabi don wulakanci a kama ki a kasuwa kin yi sata. CCTV ya kama ki. Ba yana son using opportunity ba, sai ya ce zai bata wannan dinari 120 din, amma dai zai zina da ita. Ba yadda za ta yi, ga wahalar yunwa, ga waye, ta rasa yadda za ta yi. Ya zo ya samu galaba a kanta, daga shi sai ita, sai ubangijin da ya hallace su. Ya samu galaba wanda zai iya yin komai da ita. Sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wannan position ɗin ya mai da sha'awa, ya ji tsoron Allah, ba zai iya keta alfarmarta ba, ya sauka ya tashi. Ya ce, Allah, in na yi don kai ne, Allah ka sani. Sai ƙofa ya buɗe. Na uku ya ce, Allah ka sani, wasu sun zo yi min kwadago, sun zo min kwadago, na biya su dukkan su hakkinsu, saura mutum ɗaya tak. Da ya tafi bai zo ya karɓi hakkinsa ba, kuɗin hakkin nasa bai ajiye ba, sai yana juya masa. Ya samu bayi da shi, raguma da shi, shanu, raguna, abubuwa ya tara masa. Ana zaune bayan 'yan lokuta mai tsayi haka sai ya dawo. Yana zuwa sai ya ce masa, na zo ne akan ni ne wane wanda na maka aiki baka biya ni hakkina ba. Sai ya nuna masa ya ce, gashi nan dukkan wannan garki da aka tara, wannan ɗin nan gabaki ɗaya duka naka ne. Ya kalle shi, nawa ne? Ya ce naka ne. Nawa ne? Ya ce naka ne. Ya ce to gara shi, gara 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 kawai ka tafi. Yana tafiya na juya ba, ko hakki ɗaya bai ɗauka ba na wahala a kansu, na shayar da su, na ciyar da su, bai ɗauka ba, tunda hakkinsa ne kawai ya ba shi ya tafi. Allah, idan na yi wannan saboda kai ne, ya Allah ka sani. Kogo ta buɗu suka fita. Ki binciki kanki yau, wani aiki kika yi don Allah? Na rantse mana da Allah, akwai da yawa a nan, na rantse da Allah in aka bincike ki ba aiki da zaki samu guda ɗaya kin yi don Allah, babu shi. Majority wanne ne zaki don Allah? Mu tsira da azumin mamana, sallan ma waye ce mana an karɓa? Wannan bai ishe ki masifa ba? Ba ki san ina zaki mutu ba, ba ki san yaushe zaki mutu ba. Ba ki san ina zaki mutu ba, ba ki san yaushe zaki mutu ba. Tsakani da Allah, wannan bai ishe mu tashin hankali ba? Kullum kenan mu ai ta nuna mu ku ba, wallahi ni wannan abu yana mun wani iri, yana mun wani iri. Ai ta nuna mu duk wani fitsara da rashin kunya, wallahi mun yi shi. Ƴaƴanmu ne za a tafi, in kika ga yarinya bazar bazar da cingon ba ta gaisuwa ba, sai ta yarinya Hausawa ne ko eh yaran Hausa Fulani ne ai. Saboda su kabilu ba haka tarbiyyar su take ba. Namiji ne zai je ya auro kabila yau ya wulaƙanta ki saboda ita, saboda halinki. Yana magana ɗaya kina mai da goma. Haƙuri da juriya na training ɗin zama a gidan miji ba mu da shi. Uwa ce, uwa ce namu na Hausa Fulani za ta kalli ƴaƴanta da ce namiji goma ba uba goma ba ne. Ki je wa yake yi namiji goma ba uba, ba ta yi ma ƴarta training ɗin zama a aure ba. A koro mu mu ne masu jerin aure 20 30. Sai mu yawon gidan bokaye, ga su nan muna yawon gidan bokaye daga wannan bokan zuwa wannan bokan. Tsakani da Allah ba za mu gyara wannan halayya ba? Tsakani da Allah, is it not high time mu kaskanta da kanmu, mu ji tsoron Allah cikin al'amuranmu? Anya abu ne ya ce akwai mai ɗabi'an kare ya yi hatsama da baba kere. A cikin ɗan adam akwai mai ɗabi'an kare ko babu? Mai haɗama da baba kere. Idan an yi magana yanzu aka ce kai ba mu sa'an shugaban ƙasa ba, ba mu sa'an gwamna ba, ba mu sa'an ɗan majalisa ba, ke kin manta naki wanda ake ba da cefane a matsayinki na uwar gida kike baba kere a kai, ki handame karkar ki ɗauka ki ce bai bayar ba. Kin manta asirin da kika je kika rufe miji a cikin kwalba, ba iya ciyar da uwarsa, ba iya ciyar da ubansa, ba iya ciyar da danginsa. Idan ya ganki ya kamar ya ga mala'ikan mutuwa yana kamar zai faɗi, kin kama cikin banke shi a cikin kwalba. Kin manta da wannan baba keren? Kin manta da shi? Ko ba shi ne ba? Nan aka zo lebura ne, kina lebura a nan, kina lebura a kina lebura, an zo an baki kuɗi, kina sai da abincin leburori, kuɗi aka baki, ga almajirai nan ki abinci ki ba sadaka da Ramadan, kin kwashi kuɗi baki ba wa almajirai ba, kin tafi kin dafa kin ba, kun ci haramu. Naku ne? Naku ne? Ba ku ji kisa mutumin nan da aka bari ya ɗauki takalmi ya harba wani yaro a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kai kai waye ne? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su, ya ce wannan yaro da kuka gani akan dabino ne da mahaifinsa ya ci, yana wucewa Yana wucewa ya ɗauki dabino guda ɗaya da ya faɗi, bai shi ba mai gona ba, bai ce mai gona ba, ba izini ya ɗauki dabino ya ci. Da maniyin wannan dabinon da ya ci na haramu ya je ya sada uwar, shine haka, shine yake burburi haka. Yaran mu nawa ne burburi? Ke in an shaƙe mijinki yau addu'ar jima'i ma ya iya? Ya ciyar da ku haram, ya shayar da ku haram, yara da sun zama barkate barkate. Ba kere. A masallaci za mu zo sallah wurin da ake kunya. Allah ya ce masallaci gidan wurin bauta, masallaci wurin bauta, amma a masallaci ake satan takalmi. A masallacin kana sujada ake zare maka waya daga aljihu. A makabarta ma an ɗauke balle. Imani babu, tsoron Allah babu. Wani irin rayuwa ne muke ciki? Wani irin ɗabi'a ne wannan? Ku gaya min ɗan ina bambancin mu da ɗabi'an dabbobi. Yanzu da wani zai zage ki ya ce kina yi kamar dabba sai ki jawo shi. Ba ƙarya ba ne ba. Hankali ya fita daga siffa na mutane ya koma wani abu daban. A hakan ma fa dan mun gode wa Allah akwai ni'imar musulunci ne fa. A hakan fa muna gode wa Allah akwai ni'imar musulunci ne. Yaushe za a yi? Mu duba society da muke ji. Da in an ambaci sarakuna, hakimai, ana shakka su, suna faɗan magana ɗaya na yi. Kwaɗayi duk ya zama damuwa yanzu. Malaman mu kwaɗayi duk ya zama damuwa. Wani irin rayuwa ne? Mata damuwa, maza damuwa. Wani irin rayuwa ne wannan? Yau in aka je ana neman malami jiki na bari, amma kwaɗayi yanzu. Tsakani da Allah ba za mu ji tsoron Allah wannan halayya namu ba. Abin fa is all round, ba fa abu ɗaya ba ne. Ba fa ɗaya ba ne. Mijinki kin aure shi tun kuna fama ba ku da komai, akan kwaɗayi ya sake ku da yara 20 30, ya tafi wurin wata a ɗaki saboda suna cin kwai, ya zubar da hakkinsa saboda kwai. Ba haka ba ne ba? Tsakani da Allah fi sabilillah, yau mun dawo saboda tsabaragen tarbiyya irin namu. Wannan abin kullun na faɗa ya gama lalata mu. Wannan malami ya zage wannan malami, wannan malami ya zage wannan malami, ƴaƴa malamai su zage wannan, wayannan ɗalibai su zage wannan. Wannan shine ci gaba? Babu haƙuri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, haka ya karantar da mu. Tsakani da Allah wannan tarbiyyar musulunci ne? Wannan karantarwar musulunci ne? Wannan karantarwar ɗalibai ne wannan? Wani irin rayuwa ne muke ciki? Ana Allah Allah ga wanda zai kuskure guda ɗaya a danna masa, a fito ko ka kafa kyamara a gaba kai ta faɗa ana kaza ana kaza. Wallahi mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga masifa ta jahannama. Wallahi mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kanmu daga masifa ta jahannama. Kullum ina faɗa, opportunity da kika samu shine yanzu. An jima baki san me zai kaya ba. Na ku ya ce mai ɗabi'an ɓera kullum a barna. Mai ɗabi'an ɓera kullum a barna. Wata mata duk yadda kika da ita sai ta yi sata. Wallahi sai ta yi sata. Duk yadda kika da ita sai ta yi sata. Akwai ɗabi'an ɓera ga barna. Idan ba barna ba za ki faɗa da miji ki kwashe kayan miji ki ƙona. Idan ba barna ba kishiyarki za ta yi abinci da sa ki je ki fitsari ki zuba mata a miya. Idan ba barna ba za a zauna da ke tsakani da Allah kawai ki je kawai ki yaga mata kaya ki sa scissors ki yayyanka. Wai ke kishi bakar hasada muguwa. A ɗauka kuma don wulaƙanci a kai gidan boka. Banda lalacewa ba. Wannan ina jin a wani majalisi ma jiya sai na ba da wannan labarin. Akwai uwa ce wanda ta yi naƙuda ta riƙe ciki tun yana wata yana ɗigon mani ya zama ƙwayan ji, ya zama ƙwayan ji, ya zama ƙwayan tsoka, aka hura masa rai. Ta sha wahalar naƙuda da goyo. Yarta bata aihu ba shekara 7 ne ko 8. Ta ce wa mijin da Allah ko mai magani bara a je a gwada kaza kaza kaza. Miji ya ce su je. Ta ɗauki mota uwa ta ɗauki yarta suka inda suka je suka faka ba za su iya getawa ba. Suka hau mashin aka geta. Suna zuwa ta shiga ɗakin boka. Allah ya sa yarinyar ta san tauhidi ta karantu. Ita Allah ne a gabanta, ta yadda Allah ne mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Allah ne ubangijin da ya isa. Me ta yi? Ta zauna suna shiga sai kaɗa wani abu ko sai ta kun zo ne eh kaza kaza. Ta ga ɗaki ne barkatai fa ba kanta. Ɗakin boka sai an gaya miki ne? Eh, sai kun san boka da iri iri ne, akwai na zamani. Ƴan zamani su suke amfani da waya. In baki da kyau ba masu maganin musuluncin nan ma da yawa in baki da kyau ba ba za ki gane akwai boka a cikin su wallahi. Sai kin yi da gaske wallahi.
Wayan nan da kika za a ɗauka, wayan nan kawai za a buga miki ƙasa a waya. Ƙasa da kika sani, start reading a waya. Har group ɗin bokaye akwai shi a waya, idan baki sani baki sani. Tsabar ragen kwaɗayi, ko da kuɗi aka ce ana rabawa kina nan ki daddana masifa da daddare ai ta binki. Shegen kwaɗayi. Shegen kwaɗayi. Muna ganewa? Tana zuwa sai aka kada aka bata ta sha. Sai ce a aka bata mintuna, ya ji ba bacci ba komai. Ya ce ya dai baki ji komai ba? Ta ce ni ban ji komai ba. Sai ya sake kaɗa wani, ta ce malam ba zan sha ba. Ni za ki wa musu? Sai ka ce wani ubanta ko Allah da ya hallace ta. Ni za ki wa musu? In kaɗa abun baki ki ce kaza yana ta. Sai uwar ta ce karɓa da Allah ki sha. Ta ce mama ba zan sha ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaskiya, ce mana la qatil makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababan halitta wajen saba mahalicci. Haka ne? Ba inda aka ce ki wa mahaifiyarki biyayya dan kawai ta saba wa Allah. Haka aka ce miki? Kawai sai ta fita waje, maman kin gama ki fito mu tafi. Ta zauna a wurin mai mashin, zama ake, zama ake, zama ake. Masu mashin suka ce mun gaji, ki dubo ta mana. Ana buɗe ɗaki sai ga boka yana zina da uwarta ƙarara a idanta. To tunda ba a samu na yarinya, dama yana so ya zina da uwar ne ya zina da yarinya. Wannan ba masifa ba? Wallahi wallahi in muka ga yadda ake zina da mata yanzu a doron ƙasa akan abin duniya da kwaɗayi, za ku ji mamaki. A garin nan ba a wani gari ba, a garin nan ba a wani gari ba, ba zan faɗa wurin ba, a garin nan ba a wani gari ba, ta jihar nan, a garin nan hotel ce, kuɗin matan aure daban, na kwana daban, na yara wanda ba su fara haila ba daban, wanda suka fara haila daban. Katigori katigori suna nan, ƴaƴanmu suna zaune. Sai an yi magana ta tafi islamiyya. Muna ganewa? Ta tafi islamiyya. Na huɗu, akwai mai ɗabi'ar raƙumi, yana da kaushin zuciya ga hasada wasu. Ga kaushin zuciya ga hasada. Duk yanda kika yi ba za a taba kai malama Zainab, na ji labarin mijinki ya san kaza kaza. Ki da Allah rabu da ita. Ta fara ɗagun kai daga cewa an ce mijinta ya samu kansila tana ta ɗagun kai. Wannan mata baki san lokacin da aka kawo ta unguwan nan ba ne? Tana nan ko zanin kirki babu, waye tambaye ki? Allah ne ya ga dama, wa tilkal ayyami dawulha bainan nas, shi ya ga dama, babu ruwanki. Ko kuma ce miki aka yi dan kawai an kawo ta da zani ɗaya arzikinta Allah bai rubuta mata ba? Ce miki aka yi haka? Kina nan kina bakin hasara, kin kasa gaba kin kasa baya. Yaran mutane sun ci gaba idonki akai, makota sun ci gaba idonki, ba addu'an kirki, kina nan bakin ciki da hasara zai cinye ki a ɗaki, zaki mutu saboda bakin hali, kina ƙunshi a ɗaki. Sai to mu dai mun kawo rakiya ne duniyan nan, yanzu wacce ne za a ce ta yi kaza? Allah dai ya rufe asiri. Da Allah ni kar ka dame ni, mijinta ne fa yake magana. Da Allah ni kar ka dame ni. Da Allah ni kar ka dame ni. Da Allah ni kar ka dame ni. Ana ribi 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 ana tafiya. Ni dai kar ka dame ni. Mun gane wannan? Wannan ai tashin hankali ne. Wallahi billahi idan rabon naki ne rabon naki. Ina ba da wannan labarin kullum na misali da shi. Wata rana na yi azumin nafila, sai na zo kawai, na zo na sa abinci zan ci. Na yi abincin da nake so in ci, na gyara abinci na, na ajiye shi. Na yi alwala zan yi sallah magariba, sai na ji sallama. Suka yi alwala suka yi sallah. Na ɗauko abinci na ce musu musulla, wallahi ko ɗaya ba su bar mun ba, tas suka cinye, rabon su ne. Ina maganar rabo ne. Kun gane? Ni na dafa amma ba rabo na ba ne in ci, su ne masu rabon. Wata mata ta ba mu labari, ta ce tun daga Maka ta haɗa kaya, kaya irin kagon nan da ake yi, sai wani fara daga Maka ya shiga. Fara daga Maka ya shiga kagonta. Ana kawo kaya, tana buɗe kaya, fara ta tashi sai ga wani kaza a ƙofar gidanta kawai tafke ya ci. Tun daga Maka aka yi dakon fara har Najeriya, ƙofar gidanta mawa ma wannan kazan. Ki ga rabo. Ina ruwan Allah. Wallahi in kika yarda da Allah kin huta. Duk bakin cikin da za a cire, ki ga ana ta bakin ciki, ai wannan ba malami ba ne, ai wannan ba kaza kaza ba ne. Idan Allah ya ce shine, ba yanda za a yi. Akwai da za a yi?
Idan yau kina da kuɗin ki, ke ba ka da shi, shi yasa Hausa suke wani Hausa kullum, gaya wa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Haka ne? To wallahi idan kika yaka kin huta, ina ruwanki da irin wannan, kin huta wallahi. So yadda da Allah ne ba ma yi, shi yasa matsalar. Ke kina ganin layin gaba gaban kin zo shine za a baki masara ko za a baki shinkafa? Wallahi wataƙila kwata kwata za a kawo buhu 100 500 a nan baki da rabo a ciki. Buhu 100 500 baki da rabo a ciki. Guda nawa ne ake ɗaukan loman tuwo ki haka za ki kai baki ki faɗi, kwana ya ƙare, loma ya ƙare. Guda nawa ne? Yau za a zo a haihuwa, za ki zo a haihuwa, a haihuwan nan za ki zo ki haihuwa, a haihuwa kina zaune shekara da shekaru, shekara da shekaru, ashe rabon wata da yake gaban ki shekara 10 sai wata ta zo ta haihu ki haihu. Mata banda rashin hankali, wa zai ɗauki jariri ya sa a ruwan zafi? Jariri. Mata saboda rashin hankali, wa zai kama ɗan mutum ya ɗaure shi a turken dabbobi yana cin kashin dabbobi? Me ba a yi a Najeriya ba? Me ba a yi a Najeriya ba? Ɗan mutum a ɗaure shi a turken dabbobi saboda baƙin hali irin namu. Last, ina jin Abu Khadija yana kallo, a last da muka yi wani a wani majalisi, wani ya rubuta, ina jin a TikTok ne wani ya rubuto mana wani question a wani masallaci nan ko a faɗa mada a TikTok, ya ana gani live a TikTok, ya rubuto wani tambaya a Jos. Ya ce shekararsa kusan fiye da 5 baya gida, ashi baya iya dawowa, ashe kishiyan mama ne ta masa asiri. Ba fa boka ya bi ba, balle ku ce yayi ya sani, dan ni ma tambayar da na yi da farko kenan, ashe kuma ya bani ansa. A lokacin sai Allah da ikonsa yana ta addu'a ya zuwa masallatai ayi waye ayi waye, da ikon Allah sai abu ya karye, sai je yana son ya dawo gida, ya dawo gida. Da ta gan shi hankalinta a tashi, binsa take tana roƙon sa ya yafe mata, ta gaya masa me ya faru. Da bakinta ta buɗe baki ta faɗa. Allah ya ɗeba masa shekara 5 shekara 6 a waje, amma ya dawo. Saboda zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuruwa na shawo sai yayi. Ko ana muzuruwa na kije ki tai wallahi. Guda nawa ake banka su duniya a ɗauka sun mutu su dawo ki gansu sun zama hamshaƙen malamai ko masu kuɗi. Guda nawa? So ki je ki ta yi, wannan damuwanki ne. Shi yasa mai hasada kullum yake fama da ciwon da ba shi da magani. Ciwo ba magani, kullum zuciyanki na ruri kamar an haɗa wuta. Ki kasa bacci kina juyi, an jima ce depression, an jima ce anxiety, ai da ke asibitin mahaukata, hasada ne ya cinye zuciya. Allah ya ce am ya saduna nasu ala ma atahum Allahu min fadli. Shin za ku yi wa Allah, za ku yi wa mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su daga falalansa? Wa ya isa? To duk kaushin zuciyarki, duk masifarki, duk iyayenki sai Allah ya baki wallahi. Duk sa ido a yayan mutane sun samu ji baki musu addu'an alkhairi ba, aiki sun samu, makaranta Allah ya ba su, wadata Allah ya ba su, ilimi Allah ya ba su, baki musu addu'a ba, wallahi kai kike wa. Kuma wannan ba zai hana samu ba, sai dai kina yi wa kanki ne masifa da bala'i. Yanzu a ce ya wani ma sai kiga abun ma is on call for. Yanzu wancan yarinya ne ana zaune a ce kayan sallar ta 5 6, ni ina zaune ko ɗaya bai, duk tallan nan da nake yi, duk tallan nan da nake yi. Ba kuna dariya ba ka ake yi ba? Eh, na dan Allah yanzu wannan abun magana ne, banda shedan ya riga ya miki ruri a zuciya, wai kayan sallah ma sai kin sa ido a kai. Yanzu ina nan shekara sun yaushe nake talla, na kasa siyan zanin nan, sai ga wacce sai a dinga danki da gulma, malama kawai sai kika ganta fa, eh wai ta siya kaza kaza, malama ta ce haba dai, shikenan fa, haba da Allah. Sannan akwai mai ɗabi'ar jaki, baya iya haddan ko Fatiha, amma akwai ɗaukan kaya. Kun sa akwai haka ne ko? Mai ɗabi'ar jaki kenan, duk karatu ba zai ɗauka ba, amma duk shegantaka ya iya. Shegantaka, kina zaune a gida ke baki Fatiha ba, baki kul huwallahu ba, ba falaki ba nasi, yara a unorganized, amma dai sha'awa zai kashe ki. Ba shine ba? Haka ne? Ba haƙuri, ba islamiyya, ba sana'an kirki, ba mu'amalan kirki, ba komai, kwakwalwanki empty zero. Sai an zo magana ki ce ai yanzu an fara lesbianism. Haka ne? Yarki kin mata tarbiyya, baban na nan, ke ba kya ba da shawara a je a duba ta a makaranta ya take ciki.
Kina ganin an taɓa yin ɗa wanda aka haife shi ba a bibiye shi da tarbiyya ba? Wallahi ba taɓa yi ba. Yarinyar ki kin mata tarbiyya, za ki sata addu'a kuma ki riga bi ɗan abin da aka samu na gari na ƙanzon nan a bi ta ana kwanta mata ji tsoron Allah. Ana bibiyar ta, kin sake ta. A waye gari sai ga yarinyar ki tana wanka tsirara. Karatun da aka kai ki ta jibge shi, ta ɗauko wani kayan abu daban. Sai ga kina zaune ana zaune. To kamar yadda faɗa da farko, ke ga shi babu addini, da kina da addini ai zaki addu'a, ki tsare gidanki da addu'o'i, ki koya wa yaranki menene, ki koya wa yaranki shiga toilet, ki koya musu addu'ar shiga bayan gida, ki koya musu kwanciya, ki koya musu yadda ake yin addu'o'i, sa takalmi, waye waye, duk ki koya musu. Ba ki koya musu ba. Haka ne, amma kin waye gari sha'awa ta fi ƙarfin ki, duk wannan ba abin da zai taimake ki ba ne. Sha'awa ta fi ƙarfin ki, sai a ganki kuma da wata katuwa, wata banza, ita ce kawar mu'amalar ki. Wa iyazu billah. Allah ya shirye mu, ya raba mu da masifa duniya da lahira. Allah ka raba mu da abin kunya duniya da lahira. Ƴaƴa yanzu ƙanana ƙanana su ma sun zama tashin hankali. Nan bari faɗa muku, nan a Kano wata rana bana mantawa, na je an yi wani interview da ni, bana manta. Mun ɗan gidan rediyon wallahi da muka gama muka tashi, ya ce mun ai malama cikin wannan abu, ya ce akwai abokin shi da yanzu baya gari kwata-kwata, ya bar gari, ya kama uwarsa mahaifiya da matarsa suna lesbianism. Uwarsa mahaifiya. Na sha gaya muku, kishiya da kishiya a lesbianism. Yaranki mata a lesbianism. Musulunci ta yi gaskiya, idan yara sun balaga ba a rufe su da abun rufuwa guda ɗaya, amma sai ki ji a dukunkuna. Ga secondary na ba ɗigo, in ji malama mun faɗa da Hausa, zan faɗa da Hausa. Mun gane wannan? To a zo yanzu tsakanin da Allah kin kai yarinyar ki secondary school, a secondary school fa, wai school mother, wai maman makaranta, yar uwan makaranta, sai kiga ana runguman juna. An jima a ɗan garin nan na makaranta kiga suna dunkula a wurin, wai suna bacci tare. Wannan ta kwakule, wannan ta kwakule, dan masifa da bala'i. Wannan ba masifa ba? Idan akwai takawa a cikin zuciyanki, kin ji tsoron Allah, wallahi zaki ji kunyan Allah. Allah ya mana arzikin tsoron Allah. Allah ya mana arziki, don arziki ne Allah ya miki arzikin tsoron Allah. Kina jin kunyan Allah ba? Wallahi babban arziki ne. Ki ji kunyan Allah, ke kadai a daki ba za ki iya tsaya tsirara a jikin madubi ba, wallahi arziki ne. Haba, haba. Yaya za ki ji a gaban Allah an ɗauko wannan tibin yadda muke ganin juna kuru-kuru nan, an sa ki ga mala'iku, ga aljannu, ga mutane, an zagaye, an fito da TV an nuna ki kina lesbianism. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki ji kunyan Allah ba? Ba za ki ji kunyan Allah ba? Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Dan adam fa ya kasance a wani lokaci kwata-kwata ba ambatan shi, ba san generation ɗinki daga ina ma kika fito ba, you don't even know, nobody was mentioning you. Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya halicce mu fa daga gurbataccen maniyi. Allah ya sa mana ji, ya sanya mana daga duk wannan kwalliyar da Allah ya mana. To crown it all, ya halicce musulmai. Sai Allah ya gaya mana inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya halicci hanyoyi biyu, in kin ga dama ki bi daidai, in kin ga dama ki kauce, babu ruwan Allah. Ba za mu ƙara Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai. Muna roƙon rahamar Ubangiji Allah ya samu tsiratar da mutuncin mu da kima mu, ya malikin mulki ya zulal wal ikram. Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya mana arzikin aljanna, Allah ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Amma aikin jale fa ba za mu yi wa kawunan mu faɗa ba in ana wazi kamar da gaske ana ji. Mata mu muka san kanmu ba. Wallahi yanzu saboda tsabaragen lalacewa muna nan yaranmu sai ki ji kina cewa wallahi yarinya na ta kusa balaga, amma ni matsalar shine ba zan ma iya tsaya in mata in karatun haila ba, ba zan iya ba. Kin iya gulma unguwa. Eh, mu ne da ake kira mu yan iska ba, mu ne za mu zo muna gaya musu. Ku koma kuma kuna kullum su malama Juwairiya. Haka ne ai, haka ne. Tana zazzara ido, ina zazzarewa, ke ba ki zara naki. Haba mata, ba za mu ji tsoron Allah mu gyara al'amuran mu nan ba? Sannan akwai mai ɗabi'an ɗawisu, ka ba ta da ko sisi sai ta yi kwalliya, ta je ta ci aro, a ci gwalagwalai ana gidan biki. Ana kam eh ana na aje a karya balance.
Ki ganta duk wani biki, lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, duk ankon duniya da bashi ya taru a kanta miliyoyi. Sai ta fito ta kafse, ta fito ta kafse. Duk wani kwalliya idan zai zama miki masifa, duk wani kwalliya in zai zama miki masifa, wallahi bai zama kwalliya ba, ya zama masifa, ya zama bala'i. Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yadda. Mus'ab lokacin a Madina ɗan kwambo ne, ɗan gaye ne. Maman shi multi billionaire ne, tana da kuɗi maman shi. Duk wani latest kaya da ake so a gani za a gani a jikin Mus'ab bin Umair. Idan ya danna turare, mata na cikin gida, in aka ya dan wuce za a ce kai Mus'ab ya wuce, saboda turaren shi designers yake sawa. Ma kai samari sai su taru suna kallon Mus'ab bin Umair. Da saƙon musulunci ya zo masa ya musulunta. Bayan Mus'ab bin Umair ya musulunta, sai maman ta ji labari, ta ce a gaya masa ya je ya maida wannan addinin. A gaya masa, ya ce da ya ji kunyan lahira gwara ya ji kunyan duniya, bai yadda ba. Ta yi wani ɗin duniya ya ƙi yadda. Ta ce to duk abin da ya mallaka in dai ita ta siye shi duk za ta kwashe. Ya ce ta kwashe, ta kwashe. Akwai ran da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi da wando ma a yage. Mus'ab ɗin bai bi duniya ba, lahira yake tunani, aljanna yake so. Ba shi ne aka je yaƙin Uhud da shi, yana da tutar yaƙin Uhud, aka yayyake hannunsa na dama, na hagu ya riƙe da dungumi, ya faɗi, wani sahabi ya ɗauka, ya zo ya mutu, abinda za a rufe shi ma completely babu, amma da ya mutu shahidi, ya mutu da shi shahidi, shine abin alfaharin. Haka ne, kin ɗebo kaya duk gayan ki bayar Allah, idan babu imani babu tsoron Allah akwai matsala. Wa zaki wa duk bikin da kika je wallahi akwai wata tafi ki. Duk bikin da kika je akwai wacce tafi. Na rantse da Allah akwai bikin da zaki shiga ikaran bikin ma ba zai kalle ki ba, ballantana mutanen kai, ballantana kudan bikin, ballantana mutanen bikin, ba ma mai kallon gidan, baki isa ba, baki isa ba. Akwai bikin da zaki je a gaya miki ga daga ba a sa hijabi, ke mai hijabi me yake ki bikin yan gayu? Me ya kai ki? Ba ku ne kuke ajiye hijabi ba, ce biki na kwana ɗaya me zai yi? Ƙauyanci ne hijabi, ai ƙauyanci ne, ko ba ka ba ne? Sai an gan mu a nan an nitse, sai ki ji wallahi ai za mu je bikin kaza kaza, sai ki ga kin ga mutane kina haka. Ko kuma dan wulakanci za a je dina, sai a ce wai a kira malama wai ta zo ta buɗe taro da addu'a. Me yasa ƴan iskan dinan ba za su buɗe taro da addu'a ba? Me yasa ba su buɗe ba? In ji wa ya ce miki ba su iya ba, ke me ya kai ki bikin su? Ai dan a wulaƙanta ki ne ai. Kin fahimce ni? Ba fa ba su iya ba ne, dan a wulaƙanta ki ne, ke me ya kai ki? Dan a gaya wa duniya you people are together. Shine you people are together. Muna ganewa? Na je birnin Kebbi wani walima. Shikenan ni na zo ma na je gidan na dawo, ina da mota sai aka kira ni wai za a yi kamun, wani kiran malaman Juwairiya ta buɗe taro da addu'a. Alhamdulillah, a duniya ake maka shaida na gaske. Allah ya sa shaidan duniya ya zame mana har lahira ya rabbal izzati. Allah ya amsa. Wata mata ce wani malama Juwairiya. Tsakani da Allah. Sai kuma in je ana hada disco an ɗebo masu waƙan nan na Kano iri iri. Sai kuma ni kuma in ce sallu ala nabiyil karim. Allah ya sa a sha rawa lafiya, a batse, a watse, a yi kaza, a yi kaza. Saboda a samu yin rawa da kyau. Ko ba ka ba ne? Ko kuma a kalle ki ke kin sa hijabi, ribiri sai a ce da Allah malama zo ki buɗe mana taro da addu'a, taron rawa da disco, taron kiɗi ki buɗe da addu'a. Kariya kina zuwa kenan. Da alamu kaman wannan tana dan zuwa. Ina ga kamar irin ku ne masu addu'a wurin. Kina zuwa. To wani irin kariya ga ya mun taron shedanu. Eh, na ce ba taro ne na shedanu. Ai yanzu wannan majalisin da ikon Allah mala'iku ne suka tattare da wannan majalisin. Kowa ya san inda ake shaɗananci, ana kada ganga, ana wa ke karan kanki zaki ji kamar an miki wani allura, babu nutsuwa a jikinki. Haka ne? Babu nutsuwa a jikinki. Ko ba haka ba ne? To yanzu babu nutsuwa a jikinki bayar Allah, tsakani da Allah an jima kuma ki zo ki ce wa buɗe taro da addu'a. Ai addu'a na neman yardan Allah ne. Ba dan Allah ke nema ba. Malama amarya ta fito tsirara, an ci mara ana ƙauyawa da nonon ki duk a buɗe. Haka ne? Kuma ki ce a buɗe taro da addu'a. Mu daina yaudaran kanmu fa. Wallahi mu daina, mu ji tsoron Allah, mu daina yaudaran kanmu. Yawwa, ba wani juwaye ta yi kama da wanka, mu daina yaudaran kanmu. Muna ganewa?
Sai akwai kuma mai ɗabi'ar maciji, muna ganewa, da kunama. Kullum in bata cutar da wani ba, da harshe da jiki ba ta jin daɗi. Kullum rayuwanta analysis ɗinta inda za ta cutar da wani, kullum analysis ɗinta inda za ta cutar da wani, the strategy ta kawai ta zauna yanda za a yi a cutar da wani shine kawai abin da yake gabanta. Kullum yanda za ta cutar da wani kawai shine a gabanta, ta ƙulla wannan ta sake wannan. Mun gane wannan? Sannan akwai mai ɗabi'ar dabbobi masu farauta. Wato ɗabi'ar dabbobi, mun san dabbobi, misali manya-manyan dabbobi a ɗakin sa, menene ba cin zali ba? A yara ma kina gane masu cin zali ai. Yanzu wata mata tana zaune da kishiyarta, in an zauna zaki ganta ta yi tagumi tana sanni mai gida, ina gajiya, lafiya, Allah sarki, yaya to ya aka yi kaza, ya mai gida na fita sai kiga ta haɗa miki mari sure. Dama ta fi ki ƙarfi, dama ta fi ki ƙarfi. Wata ta bi ki har ɗakin ki ta dake ki a rasa yadda za a yi. Sannan ya sake faɗa a cikin wani littafin sa na Fawaid, ya ce ya kasa a wannan littafin kuma sai ya kasa mutane iri-iri guda biyar. Ya ce akwai wanda
To shi ne sai ta ce kin gama darasin ne?
Ban gama ba gaskiya, yanzu na fara, ban fara, yanzu na fara.
Yawwa.
Akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci ne, akwai kuma wanda mu'amala da shi kamar magani ne. Ɗan adam ba, akwai wanda dole za ka yi mu'amala da shi. In kika san wannan to za ki zauna lafiya. Wayannan ɗabi'u guda biyu, yanzu kamar ni ne in yi mu'amala da Malama Zainab, na san ko ribar da nake samu. To ita ne abinci. Duk lokacin da na raɓe Malama Zainab, na san za ta ce min Allah, ta ce ma ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in na yi ba daidai ba ta ce Malama Juwairiya ba ki daidai ba, za ta kira ni, za ta fi gida, za ta min nasiha, za ta min waye. Na san ina rabatuwa da ita, na san akwai albarka. Amma akwai wanda gaban magani duk zama da kika da sun yare da to kin sha overdose, zai zama miki illa. Akwai wanda ko kin ki ko kin so ko tsakaninki da su sai dai ki je musu jaje ko ki je musu bakin ciki, taya su bakin ciki ko ki taya su farin ciki, shine kawai tsakaninki da su. Amma mu'amala in kika zauna da su kika daɗe to akwai masifa, banda gulma da zagi da hasada da batar da ke daga hanyar Allah, ba za ki taɓa samun wani riba a jikin su ba. Ko ba haka ba ne? Eh, in ke ma haka kike, ki daina. Ki zamanto mutum wanda zaki amfani mutane, ki zamanto mutum wanda za a amfana da ke, ba wanda kullum zaki riƙa zubarwa ba da Allah. Ki zamanto mai tsoron Allah. Muna ganewa? Ki zamanto mai tsoron Allah. Sannan akwai kuma na biyu shine akwai wanda mu'amala da su kamar yawa, wanda mu'amala da su kuma kamar ciwon haƙori ne. Mun gane? Kamar ciwon haƙori, mun sai da ciwon haƙori yake ya busa ko ina, ido ya kama ku, akwai problem. Muna ganewa? Dukkan wayannan mutane aka ambato, dole mutum ya iya zama da kowanne a cikinsu. Sannan akwai mutane da ba sa son nasiha kwata-kwata, akwai irinsu ba sa taɓa son nasiha. Sannan nasiha yadda ake wa mutane fa, akwai yadda ake wa mutum nasiha. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan dai nasiha baya zuwa ya zo ya faɗa karara, haka ne? Sannan akwai wasu, kun ga a mata, a mutane daban-daban ne, akwai categories categories da ɗan adam. Yanzu misali mata, yadda Qur'ani ya kasa mu, sai ce idan aka mana wa'azi, za a yi mana wa'azi, in mace ta yi ba daidai ba za a mata wa'azi. Idan aka yi wa'azi bata ji ba, sai a ƙaurace mata a wurin mu'amala. Idan aka ƙaurace mata a wurin mu'amala bata ji ba, sai a me? Idan aka ƙaurace mata bata yi ba ko, sai a dake ta. Haka ne? Wannan ukun yana gaya miki mata daban da wata mata kina ce mata Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta dinga tsorata kenan. Kina gaya mata haka to an gama. Mijinta na gaya mata haka jikinta ya fara bari, tana bin shi tana roƙon shi. Maƙociya ta yi mata, ta zo ta gaya mata haka, sai ta ce dan Allah ki haƙuri. Tana jin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jikinta, tana ji ba ta son ta saba wa Ubangiji, tana jin ta yi kuskure, tana neman yardan Allah. Amma wata duk yadda kika yi da ita sai kin ƙaurace mata kwata-kwata. Idan wataƙila kuna mu'amala, idan dama kin saba ana ɗan tura ruwa ana waye waye, sai kin daina kaiwa. Sai ta ce to ni ko dan abin nan da ya faruwa ne, dan ruwan ma da suke kawo babu fa. Sai kiga ta zago, hajiya wancan kwana biyu wani abu ya faru ne? Ba abin da ya faru. Haba ina miki ma ki yafe mun, yafe ko ba dan ko dan abin hannunki. Kin ga wannan sai ki samu ki dan mata nasiya, za ta fi sai ki dan bata shinkafa da wayewa, da Allah ki gyara, za ta fi ɗauka. Mun gane wannan? Za ta fi ɗauka. Akwai inda ake wa mutane nasiha daban-daban. Akwai wata duk yanda kika yi da ita, akwai duk yanda kika wata in bata a haɗa mata mari ba, ba za ta ji jiki ba. Ban ce a mari fuska ba, Annabi ya hana duka a fuska.
A tarbiyyar yara a ka'ida akwai duka guda 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce 10 strokes, kar bulala wuce 10. Amma a cikin rayuwa ke yanzu kina ɗamara, kina zuwa ki je ki faɗa da malamin islamiyya, ki je ki faɗa da malamin boko, ke kuma kin kasa yi wa 'ya'yanki tarbiyya. Sannan akwai yadda mutum ya kamata ya gyara halayensa a rayuwa. Kamar yadda ke faɗa, mutum ya ƙanƙanta da kansa daga kurakuransa, yana daɗaɗa mu'amala. Idan na kike yi laifi yanzu misali, kika je kika samu mijinki, ko ke ce da gaskiya ko shi ne da gaskiya, kika kaskanta da kanki da kika same shi, wane eh ina so dan Allah mu yi magana, amma fa idan ka gama da Allah ina son ganin ka, ɗanki ne ko ɗan sharanki ne, ɗan wanke-wankenki ne. So ɗabi'ar mu'amala ba mu da shi. Ko kuma ki yi amfani da lokacin mu'amalan auratayya, ya zo yana neman ki ce ni ba kamun kaza ba, ba kamun dama condition kuka yi da kai sadakin ki, condition kuka yi. Na faɗa wannan misalin, akwai matar da na sani wallahi akan mu'amala mijinta ya kashe ta lahira. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya min in za namiji ya neme ki mu'amala ko da akan raƙumi ne, ki son ki zama submissive, saboda kwakwalwarsu in ya zo wannan stage ƙwaƙwalwa ne ba irin na ɗan adam ba, ƙwaƙwalwa ne yana canzawa. Lokacin a ɗaki ashe kishiyar na ji, kawai da ya ji haushi ya buge kanta, kawai ta buge bango, shikenan kawai sai ta mutu. Wallahi mutuwa har lahira. Da aka zo da safe sai ce wani maciji ne wai sare ta. Yan wanka aka zo, kun san in Allah ya tashi tona maka asiri abi abi ba a gani ba. Ana zaune ana zaune sai kishiyar ta ce a'a ni dai ban yarda da wani macijin nan ba, dan jiya na ji suna ta bala'i, san ni dai kawai sai na ji kamar an buga abu haka a bango, sai na ji shiru, sai na je yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishiya ne ta faɗa gaskiya, da ya zo aka walfa shi asiri ya da garin na ya faɗa gaskiya. Last year wallahi duk inda kika buya, duk inda kika buya Allah yana garin ki. Ban san ko kun tuna wani labari wani lokacin last year, wata amarya an yi aurenta mijinta banka yana nan, sai aka zo aka samu an kashe ta a gidan, sai aka ce mijin ne ya kashe ta, aka nemi wayanta aka rasa. Last, was it last year ko last 2 years? Kun tuna? Kun tuna wata amarya haka aka zo aka tafi da mijin? Mun gane? Kun san waye kashe ta? Wannan dan uwan nata shi ya kashe ta, wayanta ne ya tona asiri, har ya fita ma. Wallahi shi ya kashe ta, dan uwanta nan shi ya kashe ta. Duk inda kika gudu wallahi Allah yana kallon ki. Duk yadda kika yi zalunci Allah yana kallon ki. Amma ya za ka kashe ƴar uwarka don wani abun duniya? Wasu kun san suna kisa ne ido da ido, wasu a wurin bokaye ne. Ba na zuwa ga ba wani matsafa ba ka wani ba ka karya kafa ba, ka karya hannu, ka murkuɗa kai. Kun tuna wasu shekarun baya da na ba da labari a nan, saboda tsabarage rashin mu'amala da rashin yadda da rabo in Allah ya baki. Ba na gaya mana ba wata rana bana mantawa, wasu da suka je wani gari ta sami nakan nan. I could remember vividly, ya aure matarsa, matarsa sai ta rasu, ya yi auren amarya sai uwar gidansa ta rasu. Ta haifi yarinya karama, yarinyar sai ta kai aure. Ta kai aure ya siya mata komai abubuwa yana ta siya, ya ce ya san mamanta tana da class, idan da maman za ta nan tana nan za ta ce a mata kaza, a mata kaza, a mata kaza. Mun gane wannan? A mata kaza, a mata kaza, a mata kaza. Ana zaune, ana zaune, ana zaune, sai ta ce wa mijin, kai yanzu komai ne zaka ƙwace ka lalata akan kun sa akwai wasu kishiyoyi haka. Idan kina kai wallahi in kika yadda da rabanki ne, rabanki ne. Ya sa masa ido a kai, ya ce wai yanzu komai ne zaka lalata shi akan wannan yarinyar. Yana ranta tana jin haushi, ta gama kishi da uwa ta dawo kan ya. Muna nan da yawa. Ke maimakon ki nuna farin ciki, wataƙila na 'ya'yanki ya fi wannan. Wataƙila wannan ya da kika rena ita ce ma ƙashin arzikin ta muku abin da baku zata ba. Ko ba ka ba ne? Amma kina ta bakin ciki. Can aka tashi ko sai wata sai ta kira wata ƙawarta wata zo ta raka ta wani wuri. Ta ce ma mijin za ta je ta gaggaya ma ƴan uwansu bikin ƴarsu kaza kaza, ya ce ta tafi. Suka tafi. Kamar wannan da na baku aka faka mota, kun san duk wani atrocity yana cikin jeji. Masu ana jeji, aka je jeji, aka je zo wannan jejin sai da suka yi kwana 3 ba su ga bokan ba. Tsabar ragen mutane a jeji.